Masu tambaya ta maganin infection, to zan baku wannan infection ne haɗe da sirri, kuma sirri ne mai kyau. In kina amfani da shi zaki sha mamaki, a jikinki ma ki ji sanji. Zaki samu saiwar lalle, zaki samu taba-taba, zaki sami saiwar rake, zaki samu farin muski, zaki sami icen gabgab, zaki daka su gaba ɗayan su dawo gari. Sai ki zuba wannan muskin ki cakuɗa, ki dinga tsugunnawa kina hayaƙin headquarter. Zaki sha mamaki. Duk wani ƙaiƙayin gaba da yake damunki, in ma dai menene, duk dai Allah zai sa a dace. Akwai wata baiwar Allah da ta auri mijinta, to wannan mijin akwai amininsa. To shi kuma aminin nasa shi ma da matarsa. To tun kafin ma ta auri mijin ya ta ƙawance da wannan matar ta abokin nasa. Suke ta abin arziki, har ma da ta yi auren suna ta shiri, suna mutunci, ƙawarta ce sosai. To ita mijinta Allah ya buɗa masa fiye da wancan abokin. Don haka idan an samu saɓani tsakanin wannan matar da abokin, sai a kawo mijinta ƙara. Tun tana amarya haka za a kawo ƙarar, namiji ya musu sulhu. Sai ta kai ta kawo matan ma tana da lambarsa. Idan abu ya faru tana kiran shi, tana gaggaya masa, sai ya musu sulhu, sai ya bata haƙuri. In matsalar kuɗi ne kuma sai ya bata. To daga wannan taimako kuma sai mata ta fara son wannan miji, wanda yanzu wannan masifar ba ɗaya ba tana faruwa. In dai yanzu mata tana hulɗa da mijin aboki, to sai kuma a fara cin amana. Inna lillahi wa inna ilaihi, Allah kai mana tsari. Suke soyayya da wannan miji. Ke mata, mijinki ba mutumin banza ba ne ba, kin san halinsa, ƴaƴanku biyu, kuna zaman lafiya. Rannan sai baki wayarsa ya canja sabuwa. Tana shiga WhatsApp ta ga sunan wannan mata. Tana shiga chatting ɗinsa ta ga ashe matan nan turo masa take da kalaman soyayya. Tun baya kula ta har ya fara kula ta, suna soyayya. Abu har yayi nisa, ta fara turo masa da tsiraicinta, bidiyon tsiraici kala kala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Te kuka, te kuka, te kuka. Ta ga cewa mijinta ba a san ransa ba, gashi tun baya amsawa, kaidi irin na ƴa mace. Har ta kai da ta tusa masa ɗabi'ar sun fara maganganun da ba su dace ba, suna soyayya. Abin ya tsaya mata a ranta. Da mijinta ya dawo ta ce, "Wane, ashe kai da wancan abin da kuke kenan?" Ya ce, "Wallahi ta yi haƙuri, kaza kaza, shirin shaiɗan ne." Ta ce, "To goge lambar ta a wayarka." Ya goge, ta yi blocking ɗinta a WhatsApp. Sai ta yi mata waya, ta ce, "Wance, yanzu abin da ke kin kanki adalci? Kina mata aure haddin wani, amma ki fara soyayya." Ta ce, "Wallahi azumi sai na ji na faɗa iyayenki, kuma sai na gaya mijinki." Cewa ta ai bata tsoron wannan mijin nata, ita iyayenta ne bata gaya, amma miji wannan matsiyaci me yake da shi dan an gaya masa sai me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata, wallahi mu ji tsoron Allah, musamman matan aure. Mu ji tsoron Allah. Zan yi amfani da wannan damar wallahi in ba mazaje shawara. Duk wata alaƙa da ka san matarka tana yi da wani namiji, wai abokinka, da zimmar sulhu, wallahi ka datse ta. Ka datse ta, babu wannan alaƙar yanzu. Ba a yadda, babu amana, ta yi ƙaranci. Mata ba ma jin tsoron Allah, mazan ma ba ma jin tsoron Allah, ba sa jin tsoron Allah. Da maza da mata duka ba a jin tsoron Allah yanzu. Amma ni kullum na fi ganin laifin mata, saboda sai mun ba da fuska komai zai faru. Mu ne masu rauni, mu ne ababen tausayi, amma mu ne saboda kwaɗayin abin duniya muke jefa kanmu a masifa. Da aka zo aka yi haka, ta yi blocking ɗin baiwar Allah nan. Mijinta ya koma inda yake aiki, ba a garin suke ɗaya ba, sai ya ƙara unblocking ɗinta, suka ci gaba da maganganunsu. Saboda ta kama shi da wannan, ta fara zarginsa, kuma sai ta dawo kuma ɗaukan masa waya, bai sani ba. Ta ƙara duba wayarsa, sai gashi ta ƙara ganin abin da ya faru, sun ci gaba. Ita kuma da ta tashi ta tura mijin waccan matar duk abin da ake yi. Mijin da ya gani ya ce ya sake ta. Yanzu dan Allah dan Annabi mai gari ya waya? Yanzu sun yi rabuwar fanfan shi da mijin, ba zumuncin, sannan kuma babu zaman lafiya. Ita kuma har yanzu mijin nata faɗa suke da shi. Kina matsayin ƴa mace kin ɓata auren ƴan uwarki. Ita wannan mai turo tsiraicin ta ɓata auren ɗaya, tunda ita ma ba ta zaman lafiya da mijin. Ta ce tun da aka yi haka yanzu mijin ba sa zaman lafiya ita da shi. Me ya zafi? Sai an magana ku ta ciwon ƴa mace ne, ƴa mace ne, ƙarya ne wallahi. Ciwon kowa nasa ne. Wani zubin ma sai in ce ciwon ƴa mace na ɗa namiji ne, domin namiji shine yake ɗaukar ɗawainiyar ƴa mace, shine yake taimakon ta. Ko asibiti ka je zaka ga yanzu mata wallahi sun fi son su ga maza ko a ina. Maza sun fi alfarma, mata sun fiye kishi a junansu. Kwalliya da dressing, in kin fita ta fara hararai ta nemi miki baƙin ciki.
Don haka mata, ya kamata mu gyara zukatanmu. Wallahi zukatanmu a ɓace suke. Maza kuma ku ji tsoron Allah, kuma ku ji tsoron Allah. Kuma kuna da naku laifin. Ku kuke bibiyan mata da auren ku, amma ba za ku riƙe matan ku na sunna ba, sai kun dinga bin maƙota, kun dinga bin matan aure. Wannan case ɗin yanzu kullum shi yake faruwa, matan aure suna yi, mazan aure suna yi. Allah ya shirye mu, Allah ya. Akwai wata baiwar Allah da ta auri mijinta, to wannan mijin akwai amininsa. To shi kuma aminin nasa shi ma da matarsa. To tun kafin mata auri mijin ya ta ƙawance da wannan matar ta abokin nasa, suke ta abin arziki, har ma da ta yi auren suna ta shiri, suna mutunci, ƙawarta ce sosai. To ita mijinta Allah ya buɗa masa fiye da wancan abokin. Don haka idan an samu saɓani tsakanin wannan matar da abokin, sai a kawo mijinta ƙara. Tun tana amarya haka za a kawo ƙarar namiji ya musu sulhu. Sai ta kai ta kawo matan ma tana da lambarsa, idan abu ya faru tana kiran shi, tana gaggaya masa, sai ya musu sulhu, sai ya bata haƙuri, in matsalar kuɗi ne kuma sai ya bata. To daga wannan taimako kuma sai mata ta fara son wannan miji, wanda yanzu wannan masifar ba ɗaya ba tana faruwa. In dai yanzu mata tana hulɗa da mijin aboki, to sai kuma a fara cin amana. Inna lillahi wa inna ilaihi, Allah kai mana tsari. Suke soyayya da wannan miji. Ke mata, mijinki ba mutumin banza ba ne ba, kin san halinsa, ƴaƴanku biyu, kuna zaman lafiya. Rannan sai baki wayarsa ya canja sabuwa. Tana shiga WhatsApp ta ga sunan wannan mata. Tana shiga chatting ɗinsa ta ga ashe matan nan turo masa take da kalaman soyayya. Tun baya kula ta har ya fara kula ta, suna soyayya. Abu har yayi nisa, ta fara turo masa da tsiraicinta, bidiyon bidiyon tsiraici kala kala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Te kuka, te kuka, te kuka. Ta ga cewa mijinta ba a san ransa ba, gashi tun baya amsawa, kaidi irin na ƴa mace. Har ta kai da ta tusa masa ɗabi'ar sun fara maganganun da ba su dace ba, suna soyayya. Abin ya tsaya mata a ranta. Da mijinta ya dawo, ta ce, "Wane, ashe kai da wancan abin da kuke kenan?" Ya ce, "Wallahi ta yi haƙuri, kaza kaza, shirin shaiɗan ne." Ta ce, "To goge lambar ta a wayarka." Ya goge, ta yi blocking ɗinta a WhatsApp. Sai ta yi mata waya, ta ce, "Wance, yanzu abin da ke kin kanki adalci? Kina mata aure haddin wani, amma ki fara soyayya." Ta ce, "Wallahi azumi sai na ji na faɗa iyayenki, kuma sai na gaya mijinki." Cewa ta ai bata tsoron wannan mijin nata, ita iyayenta ne bata gaya, amma miji wannan matsiyaci me yake da shi dan an gaya masa sai me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata, wallahi mu ji tsoron Allah, musamman matan aure. Mu ji tsoron Allah. Zan yi amfani da wannan damar wallahi in ba mazaje shawara. Duk wata alaƙa da ka san matarka tana yi da wani namiji, wai abokinka, da zimmar sulhu, wallahi ka datse ta. Ka datse ta, babu wannan alaƙar yanzu. Ba a yadda, babu amana, ta yi ƙaranci. Mata ba ma jin tsoron Allah, mazan ma ba ma jin tsoron Allah, ba sa jin tsoron Allah. Da maza da mata duka ba a jin tsoron Allah yanzu. Amma ni kullum na fi ganin laifin mata, saboda sai mun ba da fuska komai zai faru. Mu ne masu rauni, mu ne ababen tausayi, amma mu ne saboda kwaɗayin abin duniya muke jefa kanmu a masifa. Da aka zo aka yi haka, ta yi blocking ɗin baiwar Allah nan. Mijinta ya koma inda yake aiki, ba a garin suke ɗaya ba, sai ya ƙara unblocking ɗinta, suka ci gaba da maganganunsu. Saboda ta kama shi da wannan, ta fara zarginsa kuma sai ta dawo kuma ɗaukan masa waya, bai sani ba. Ta ƙara duba wayarsa, sai gashi ta ƙara ganin abin da ya faru, sun ci gaba. Ita kuma da ta tashi ta tura mijin waccan matar duk abin da ake yi. Mijin da ya gani ya ce ya sake ta. Yanzu dan Allah dan Annabi mai gari ya waya? Yanzu sun yi rabuwar rabuwar fanfan, shi da mijin ba zumuncin, sannan kuma babu zaman lafiya. Ita kuma har yanzu mijin nata faɗa suke da shi. Kina matsayin ƴa mace kin ɓata auren ƴan uwarki. Ita wannan mai turo tsiraicin ta ɓata auren ɗaya, tunda ita ma ba ta zaman lafiya da mijin. Ta ce tun da aka yi haka yanzu mijin ba sa zaman lafiya ita da shi. Me ya zafi? Sai an magana ku ta ciwon ƴa mace ne, ƴa mace ne, ƙarya ne wallahi. Ciwon kowa nasa ne. Wani zubin ma sai in ce ciwon ƴa mace na ɗa namiji ne, domin namiji shine yake ɗaukar ɗawainiyar ƴa mace, shine yake taimakonta. Ko asibiti ka je zaka ga yanzu mata wallahi sun fi son su ga maza ko a ina. Maza sun fi alfarma, mata ku sun fiye kishi a junansu. Kwalliya da dressing in kin fice ta fara hararar ki, ta nemi ki baƙin ciki. Don haka mata, ya kamata mu gyara zukatanmu. Wallahi zukatanmu a ɓace suke. Maza kuma ku ji tsoron Allah, kuma ku ji tsoron Allah. Kuma kuna da naku laifin. Ku kuke bibiyan mata da auren ku, amma ba za ku riƙe matanku na sunna ba, sai kun dinga bin maƙota, kun dinga bin matan aure.
Wannan case ɗin yanzu kullum shi yake faruwa, matan aure suna yi, mazan aure suna yi. Allah ya shirye mu, Allah ya. Akwai abin da yake faruwa yanzu a duniya wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan musifar mata suna zuwa suna kayan case ɗin, maza suna kawo min case ɗin. Don haka ina roƙon mazaje da babban murya. Duk wani namiji da ya san yana da alaƙa da wani aboki wanda yake haɗa shi da matarsa, don Allah a ɗan duba al'amarin. Amana ta yi ƙaranci. Yanzu kuma salon da aka tsaro da shi shine matar aboki tana bin aboki. Ma'ana sai a bige da sulhun aure, in an samu matsala sai kaga an ɗau ƙara an kai wa abokin miji, daga nan kuma sai a fara wai tausayawa matar, ana taimaka mata, sai kuma shi ya sha tsakaninsu. To wannan case ɗin an kawo min shi yafi nawa. Don haka mazaje, ku sa ido akan matayenku, ku dinga haƙuri da juna, a dinga daƙile kai ƙaran nan. Don Allah mata, ku dinga riƙe sirrinku. Da mace ta hangi mijin waccan ya fi nata, wai abokin mijin ne, sai a dinga kai masa ƙara, yana ɗan taimakawa akan ɗan wani abubuwa, sai kuma abu ya zama da soyayya. Akwai wata baiwar Allah, mijinta tun kafin ta aure shi akwai abokinsa, amininsa, to dama ya riga shi yin aure. To dama ya haɗa su suna gaisawa, bayan sun yi aure sai take kawo masa ƙaran mijinta, ita waccan matar ba amaryar ba, tana kawo ƙaran mijin. Yi min kaza, yi min kaza, yi min kaza. Mijin zai bata haƙuri, idan a buƙatar ta kuɗi ce ya ɗau kuɗin ya bata. To a waye gari yau da gobe kawai sai matar ta duba wayarsa ta ga cewa wai soyayya ma suke tsakaninsa da wannan matar. Har tana ɗauko hoton tsiraici tana turo masa na jikinta. Wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata, mu ji tsoron Allah. Kullum ana gaya mana gaskiya, muna sa kunne muna toshewa, sai mu ce mazajen ne ai. Ba mu ne fitinar ba, ba mu ne halakar ba, mu ne kaidin, kuma mun san cewar mu ne matsalar. Idan namiji ya neme ki kina matar aure da lalata, ai sai kin so kuma sai kin yarda. Amma saboda kwaɗayi da zubar da mutunci, yanzu abin ya wuce gona da iri, kuma ya dawo wai abin ma da abokanan miji yanzu ake wannan harkar. Maza, ku ji tsoron Allah. Mata, mu ji tsoron Allah. Wallahi azima ana taɓo fushin Ubangiji. Ita kanta zinan ma a ce yanzu ta koma hannun matan aure da cin amana. A ce aboki ya nemi matar abokinsa kuma ya kalle shi ya ce masa amininsa kuma ya gaya masa sirrinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa iyazu billahi. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musibar. Allah ka kawo mana afuwa da sassauci. Don haka ina kira gare ku mazaje, ku ji tsoron Allah. Mata suna ƙorafi akan cewar wai ku ne kuke bin mata kuna ta zinace zinace. Su kuma su ma, to ni abin da ban yarda da shi ba shine har abada kuma ba zan yarda da shi ba. Don wane yana laifi ba hujjar da za ta sa ni ma na yi. Kuma ku kuke jawo wani abin matan. Sai an magana ku ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. A ina zama ciwon ƴa mace na ƴa mace ne? Kin ce mijinki ba zai yi aure ba. Kuma kin bashi na zinace zinace, kuma kina ɗaga waya kina koke koke. Sai an magana ku ce ku kuna da imani. Wallahi mata, imani ya ƙaura a zuciyarmu. Domin kuwa hadisin manzon Allah sallallahu baya aiki na cewa imanin ɗayanka baya cika har sai ya so wa kansa abin da ya so wa ɗan uwansa. Ba ma son juna yanzu. Mata ba ma ƙaunar juna. Namiji sai ya miki alfarma, mace bata miki ba. Wallahi Malama Amina, ko asibiti sai ki ji an ce Allah ya sa in je in ga namiji. Matan nan sai su wulakanci, su ci maka zarafi daga zuwa neman lafiya. Amma namiji ko zai me kike so, zai ji ki, zai ji matsalar ki kuma zai baki shawara. Amma ya uwarki mace sai ta dinga miki kalle kallo. Masu tambaya ta maganin infection, to zan baku wannan infection ne haɗe da sirri, kuma sirri ne mai kyau. In kina amfani da shi zaki sha mamaki, a jikinki ma ki ji sanji. Zaki samu saiwar lalle, zaki samu taba-taba, zaki sami saiwar rake, zaki samu farin muski, zaki sami icen gabgab, zaki daka su gaba ɗayan su dawo gari. Sai ki zuba wannan muskin ki cakuɗa, ki dinga tsugunnawa kina hayaƙin headquarter. Zaki sha mamaki. Duk wani ƙaiƙayin gaba da yake damun ki, in ma dai menene, duk dai Allah zai sa a dace. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad.
Alfu alfi salatin wa alfu alfi salamin alaika wa ala ashabika ya akramul khalqi inda Allah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci, sannan ina ƙara muku murna da shigo watan haihuwar fiyayyen halitta, hasken haske, muradin mu, masoyin mu, abin san mu, abin ƙaunar mu, shugaban mu, jagoran mu, madogaran mu, Sayyidina Muhammadu Rasulullahi. Allah ya sada mu da alkhairan da suke cikin wannan wata, Allah kuma ya ƙara mana taraki da soyayya Sayyidina Rasulullahi ta gaske ba ta da'awa ba. Duk mai buƙata a gurin Allah, Allah ka biya masa. Duk wanda yake cikin wani hali, Allah ka fitar da shi. Duk A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Maulana Muhammad. Alfu alfi salatin wa alfu alfi salamin alaika wa ala ashabika ya akramul khalqi inda Allah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci, sannan ina ƙara muku murna da shigo watan haihuwar fiyayyen halitta, hasken haske, muradin mu, masoyin mu, abin san mu, abin ƙaunar mu, shugaban mu, jagoran mu, madogaran mu, Sayyidina Muhammadu Rasulullahi. Allah ya sada mu da alkhairan da suke cikin wannan wata, Allah kuma ya ƙara mana taraki da soyayya Sayyidina Rasulullahi ta gaske ba ta da'awa ba. Duk mai buƙata a gurin Allah, Allah ka biya masa. Duk wanda yake cikin wani hali, Allah ka fitar da shi. Duk A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Maulana Muhammad. Alfu alfi salatin wa alfu alfi salamin alaika wa ala ashabika ya aqrabul khalqi inda Allah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Sannan ina ƙara miƙo saƙon godiya ta a gare ku bisa yanda ba kwa gazawa da turo saƙonnin addu'a da fatan alkhairi. Sannan ina mana murna da shigo wannan wata mai albarka, wata mai hasken haske, wata mai hasken falala, watan Rabiul Awwal, wanda aka haifi alkhairin duniya da lahira a cikinsa, wato shugaban mu, jagoran mu, masoyin mu, abun sama, abun ƙaunar mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana ƙaunar Sayyidina Rasulullahi ta gaske ba ta da'awa ba. Allah kuma ya karɓi soyayyar mu. Allah Ubangiji ya dawamar da mu a hanya madaidaiciya, ya bar mu a cikin ɗa'arsa. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Marasa lafiya na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana. ‘Yan mata da zawarawa, Allah ya kawo mazaje na gari. Allah ya kai su inda za su huta ba inda za su tagayyara ba. Malamanmu da ‘yan kasuwanmu, Allah ka ba su albarka a cikin kasuwancinsu. Allah ka yi kowa jagora. Allah, duk wanda suke kasa saƙonnin addu'o'i su ce a shigar da su, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka fi mu sanin matsalolinsu, Allah ka magance musu da mu baki ɗaya albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani arziki da ya kai zuwan manzon Allah. Muna murna, muna murna da zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba wani abu da ya kai mi farin ciki, mi annushuwa, mi murna, mi godiya ga Allah da zuwan wannan watan Rabiul Awwal. Watan da ya kawo mana arzikin duniya da lahira. Watan da yake tuna mana ran da aka fi yin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi shine arzikin duniya, shine arzikin lahira. Ba wani alkhairi da ya kai mana alkhairin zuwan manzon Allah. Don haka a watan ya kamata mu murna, mu farin ciki da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya yarda kai farin ciki da tunawa da ni'imar da ya maka. Don haka mu ba mu da wata ni'ima da muke tunawa muka sani ko muka yarda da ita irin samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya aiko shi domin rahama a gare mu, wanda Allah ya kawo shi domin jin daɗi a gare mu, wanda Allah ya kawo shi domin albarka a rayuwarmu, wanda Allah ya kawo shi domin sauƙi a cikin rayuwarmu. Annabi ya mana komai. Don haka Allah shi ya fara wa shugaba sallallahu maulidi, mu ma ko muna goyon bayan murna da zuwan haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya ce idan ne maka ni'ima to ka gode min. Don haka zaka iya kunna muryarka ga manzon Allah, murnar samun manzon Allah, ka yi sabon ɗinki ka saka, ko ka tara ‘'ya'yanka ku tarihi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya ba wa manzon Allah tarihin annabawan da suka gabata a cikin Alkur'ani. Don haka za mu yi murna da zuwan manzon Allah da tarihin rayuwarsa, da ambatansa, da yabansa, da ƙaunarsa. Ƙaunar manzon Allah dai an sani guda ɗaya ce, ka yi soyayya akan abin da ya sa ka yi, ka yi shi, wanda ya hana ka, ka bar shi. Don haka za mu tsaftace tunawanmu da manzon Allah, za mu yi murna da zuwan manzon Allah. Duk wanda baya son ai farin ciki da samun Sayyidina Rasulullahi, to ya tabbatar da cewar shi butuli ne. Mu muna son manzon Allah, kuma muna yin murna da watan da ya zagayo na haihuwar manzon Allah, domin wasu suna murna in lokacin haihuwar su yayi. Shin akwai wani arziki da ya kai samun manzon Allah?
Babu shi, ba kuma za a yi shi ba. Muna murna da zuwan manzon Allah, muna farin ciki da zuwan manzon Allah. Lale marhaban ya Rasulullah, marhaba bika, ahlan wa sahlan ya habiballah, ya nabi.